Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci. Tare da fatan kuna cikin aminci da ƙoshin lafiya, amin summa amin. Sannan kuma ‘yan uwa, barkanmu da safiyar Juma'a mai albarka. Da fatan za ku yi sallar Juma'a lafiya, amin summa amin. Haka zalika ina mai farin cikin kasancewa da ku a cikin wannan safiya a cikin kuma wannan shiri namu mai suna Barka da Safiya. Shiri ne da muke kawo muku takaitattun labarai na nishaɗi domin ku fara da nishaɗi a safiya. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi. Da fatan za ku biyo ni domin nishaɗantuwa da labaran da zan kawo muku a yanzun nan. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu fara ne da labarinmu na farko a cikin wannan safiya. Kafin na baku labarin, zan fara sanar da ku cewa insha Allah wannan shiri da muke kawo muku mai suna Ina Mafita, idan kai ne ko ke ce ya za ku yi, zai zo muku da yau ɗin nan ta Juma'a insha Allah. Sai ku jira mu domin jin labarin da muke tafe da shi a Ina Mafita. Sannan kuma a cikin shirin insha Allah za mu karanto muku saƙonnin muhawara da kuka aiko mana da ra'ayoyinku a kan shirin Ina Mafita da ya gabata a baya. Sai ku biyo mu domin jin yadda wannan shiri zai kaya. Sannan kuma muna mai baku haƙuri sakamakon shirinmu da muka kwana biyu ba mu kawo muku shi ba, mai suna Kunne Ya Girma Kaka, shirin da muke kawo muku karin magana masu labari. Inda kuma za mu kawo muku wannan shiri da muka saba kawo muku mai suna Mu Shaƙata. Shi ma shiri ne da muke nishaɗantar da ku tare da abokin aikina, wato Abdulmalik Muhammad Hamid, wanda kuka fi sani da Maiga Effects insha Allah. Labarinmu na farko labarin mai taken wata mata a cikin motar haya wato Hiace. Wata mata ce ta shiga motar taxi za ta je unguwa, sai ta zauna a gaban motar kusa da direba riƙe da jaririnta a hannunta. Suna cikin tafiya sai direba ya juyo ya kalli matar ya ce, "Kai, gaskiya tunda nake ban taɓa ganin mummunan jariri kamar wannan ɗan naki ba." Matar nan ta fusata sai ta ce direba ya tsaida mata. Ya tsaida ma ta fasa zama a gaba, kawai ta koma baya kusa da wani mutum shi ma a zaune. Matar ta shigo sai zage-zage take. Mutumin nan ya tambaye ta, "Hajiya, lafiya kika dawo nan kuma kina zage-zage ke da kike zaune a gaba?" Sai take gaya mai wai wancan mara mutuncin direban shi ne yake cewa tun da yake bai taɓa ganin mummunan jariri kamar nawa ba. Mutumin ya kalli yaron da ke hannun matar sannan ya yi dariya ya son ran shi. Kaɗan can kaɗan sai ya ce mata, "Kuma baki mari direban ba da ya faɗa? Ai da kin kashe shi da mari kawai hajiya, da kin huce baki zo kina mana wannan zage-zagen ba." Sai kuwa ta tashi domin zuwa ta mari direba, ta ɗau shawarar wannan mutumi domin ita har yanzu abin haushi yake bata. Ya za ya kalli jaririn hannunta ya ce bai taɓa ganin mummuna kamar shi ba. Mutumin kuwa ya ce mata, "To kawo na riƙe miki wannan ɗan birin naki da yake hannunki don kar ki yadda shi." Matar nan ta juyo a fusace ta wanka wa wannan mutumi mari ta kuma ƙara masa a ɗaya kuncin. Sannan ta koma ta zauna gefe tana huci. Shin ya kuke gani, matan nan ta yi daidai kuwa?
Wai shin cikin direban nan da wannan mutumin wa ya fi cancanta ma da marin ne? Da fatan kun nishaɗantu da wannan labari namu. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu ba ku labarinmu na gaba wanda kuma shi ne na ƙarshe a cikin wannan shiri namu mai taken Barka da Safiya. Barkanmu da dawowa. ‘Yan uwa, labarinmu na gaba labari ne mai taken Ɗan Najeriya da kuma Bature. Wani Bature ne na tafiya ta haɗa shi da wani baƙin mutum ɗan Najeriya wanda ya kasance Bahaushe ne. Tafiya ta haɗa su a jirgi, sai ya kasance wajen zaman su guda ɗaya, suna gefe da gefe. To shi wannan Bature ya kasance yana tare da ɗan birinsa yake yawo. Tunda suka shiga cikin wannan jirgi, wannan ɗan Najeriya yake taiwa Bature wani gani-gani da wannan birin nasa. Alama dai yana ƙyamar birin. Ya kasance shi kuma wannan ɗan Najeriya ya yi guzurin ayaba. Ya ajiye ta a gefe yana ci a hankali da ke tana da yawa. Ana cikin tafiya ne can cikin jirgi sai matsuwa ta kama ɗan Najeriya inda yake buƙatar ya leƙa toilet. Ya samu wannan Bature na kusa da shi ya ce, "Don Allah ga kayana nan ka cire min, zan je toilet na dawo." Ya yi mai haka ne saboda ya san idan bai wasa ba birin nan na Bature zai iya cinye mai ayabarsa da yake so. Haka kuwa aka yi, Bature ya ce ba matsala, ɗan Najeriya ya je ya yi uzurin shi. Ɗan Najeriya ya tafi, bayan 'yan mintuna ya dawo sai ya tarar babu wannan ayabar tashi, gaba ɗaya an cinye. Ya juyo ya kalli Baturen nan ya ce, "Ina ayabata?" Bature ba tare da ɓata lokaci ba ya saka dariya ya nuna birin nan ya ce, "Ai ɗan uwanka ne ya cinye." Wannan ma ɗan Najeriya ya ji haushi sosai sai ya ƙyale bai ce komai ba ya yi zaman shi. Wato ma biri ne ɗan uwansa, Baturen nan ya raina mai wayo kenan. Ai kuwa ya ce, "Mu je zuwa, zan yi maganinka." Bayan wasu awanni Bature shi ma matsuwa ta kama shi. Sai ya kalli ɗan Najeriya ya ce, "Don Allah zan je cikin toilet ne ni ma na dawo, ka jire min biri na." Ai kuwa yana tafiya ɗan Najeriya ya kama birin nan ya murɗe mai wuya, nan take ya mutu, ya zubar da shi a wajen. Bature na fitowa ya ga birinsa da ya fi ji da shi a duniya, wanda dama ya raba dukiyarsa domin birin nan ne zai gaje shi. Ai kuwa ya tsala ihu ya juyo yana kallon ɗan Najeriya. Ya ce, "Waye ya kashe min birina?" Ɗan Najeriya ya ce, "Ni ne." Ya taho ya cakume shi ya ce me isa ya kashe mai birinsa. Ya ce, "Kai kuma asuwa, me naka na shiga maganar family? Ai na ga ɗan uwana ne, to tunda ba ɗan uwanka na kashe ba, ya kamata ka ƙyale ni." Nan kuwa mutanen jirgi suka fashe da dariya, dake kowa ya ga abin da ya faru aka ce ai kuwa haka ne. Ɗan uwa ne ya kashe ɗan uwa, kai me naka na shiga? Nan ya koma Bature ya koma yana cije leɓe domin ya san shi ya fara takalo faɗan da ba zai iya ba. Mutane kuwa hadda waɗanda cikinsu ya dinga ƙullewa tsabar dariya. Sai uwa duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri namu mai suna Barka da Safiya. Da fatan za ku nishaɗantu da waɗannan labarai.
Allah Ubangiji ya haɗa mu da alkhairan da suke cikin wannan rana mai girma ta ranar Juma'a, da kuma wani sharri da yake cikinta Allah Ubangiji ka nisanta 'yan uwa musulmi gaba ɗaya da suke a duniya. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.